Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Allah sa dai ba ciko kike yi ba. Muna tare da amaryan ma ai. Yi mana magana mana.
Baby, ko na mai magana ba zai ganni ba, kuma ba zai ji magana ta ba.
Ni na ce na bar bokancin. Who are you dan brother? Me haɗi na da kai? Kai ne tsohon mijinta ba, dama ba na son.
Kalala da kata.
Ba zan taɓa ƙyale ku ba.
Ka je ka yi shaye-shayen ka zo nan kana ta surutu kai kaɗai.
Gonan ba kai wani wanda aka kashe ka. Wannan kika ce mijin ƙanwarki.
Na fahimci baka jin tsoro na, shi yasa ne amfani da fuskar shi domin tsorata.
Me ke faruwa ne?
Je ki bi mijinki. Ba a san.
To ka sani, zan barka, amma ka sani ina da rana kuma za ka gani a ƙoƙon shanka.
Ba abun da zan gani sai ikon Allah, ba wani bugace. Eh, ni za ki gaya wa shiga daji. Ah, brother, ku yi haƙuri, ni ɗan gida ne wallahi.
Ba mu shirya ba?
Kawai ni ki mai da ni gida, in je in ci abinci.
Na ga kuma ban gan shi ba.
Me haka za ki kawo ni nan? Ba mun yi da kina ki kai ni gida ba.
To ai ka kusa da gidan.
So nake ka kashe min wani ne.
To wa kike so a kashe miki?
Sunan shi na Modika.
Ni kika kawo mun kwangilan in kashe kaina? Allah ya sa.
Akan me zan zo in cece ka? Abin da ka aikata shine yake bibiyan ka.
Ina ruwanki da zaki shiga mota? Kuma ma ni na yaudare su ne. Saboda mun ɗan yi soyayya ne, mun more rayuwarmu, mun sharhole mu tare. Sai muka zo an samu akasi ba mu yi aure ba. Me laifina? Me laifina? Eh, you see? You see?
Da a cikin soyayya ne, kai ma wasu fyaɗe, kai ma wasu ciki, ka damfari wasu kuɗaɗensu.
Ta yaya kika san wannan abun da ya faru?
A cikin daƙiƙa kaɗan, daga birni har ƙauye na je na nemo tarihinka.
To ni kuma ya ni dai yunwa nake ji. A ɗamu la'ikul ha since morning lesa takala. Haba da Allah. Abin abinci.
Ka faɗa min me kake so, ni zan kawo maka.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana. Ya duba duba sa madara tumbinki kalan goshinki.
Ga abincin na kawo ma.
Ha, to ya kuma kin je ke kaɗai, yanzu kin dawo ku uku, ga wasu masu kama iri ɗaya, kuma ke kin je kin canza kaya, kin canza halittanki. Wannan wani irin kwan gaba kwan baya ne, ni gaskiya kina wahal da ni fa.
Ba matsalar ka ba ne, ga abinci an kawo ma.
To kuma a nan a haka zan ci abincin a bakin rana, rana yana buga ni ina gumi wai ina ci abinci. Awa, ina ya kike azabtar da ni ne? Kyahuwa, ni a kai ni inuwa, a kai ni bota ne fa. Ina ga jikina fata na laushi sai ke ƙwaƙƙona ni a rana.
Mu je inuwa ka ci.
Mu je. A'a. Nan shine inuwan, ya za ki kawo ni nan kuma?
Nan nake so ka ci abinci a nan wurin.
Kuma ga shi gurin duk wani ɗoyi warin kashi. Kuma da gani wannan ba kashin bil adama ba ne. Kuma dama kuna yin kashi ne.
Mu ba ma cin abinci ne?
To amma ai ba haka muka yi da ke ba. Ki kai ni inuwa, ya za in zo ina cin abinci gumi yana tsiyayo mu yana wannan ga wari ga gwara ma da kin bar ni a can nan. Haba da Allah.
Ba yunwa kake ji ba?
To me yasa ina jin yunwa, me yasa kike zare min ido? Kike min masifa.
Za ka ci abinci ko ba za ka ci ba?
Haka nake ci a gidanmu.
To ni haka nake so, a nan nake so ka ci, ba shi abincin ya ci.
Me na miki?
Baka san abin da kai ba?
Jama'a ku zama shaida, ku zama shaida duk abin da ya same ni uwar gidan ku ce ta ja mun. Ba kwa magana ne?
Za ka ci abinci ko ba za ka ci ba? Ba shi abinci ya ci.
Ai. Ke tsaya mana. Kai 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 kai.
Suna mu ɗan shawara mana. Ai ku musulmai ne ku?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, daidai ma kenan. Ai addini ya yarje wa namiji ya auri mata nawa ne ma?
Ina jin ka.
Yawwa, to kin ga almusulu i marriage. Marriage ɗakwaro kenan. Na so in nema miki abokin zama ne.
Kai ka isa ka haɗa ni ma kishi da bil'adama? Kai ka isa ka haɗa ni kishi da bil'adama?
Ha ba, ni donki ne. Ba bil adama ba ne, ita ma jinsin ku ɗaya ma, aljinnu ce. A beautiful jinnu.
Wace ce ita? Baka da baki ne, wace ce ita?
Ai wannan kawar taki.
Dakata, ba na son wannan magana. Ni an gaya maka ana min kishiya? Ni sa'a a min kishiya ne ko kai wannan zaka aura, ƙawata ma zaka aura?
To haramun ne, baiwar Allah, ba kya sona?
Sweet.
Allahu akbar. Yeah. See the smile, see the smile. You see?
To baka isa ba.
You see? You see?
Ka tsaya ka ji, idan ba so kake in sabota ka ba, kar ka ƙara maganar kishiya.
Haba ƙawata. Tare fa muka tashi, mun fahimci juna ni da ke, ba laifi ba ne dan na auri mijinki.
Dakata, ba da ke nike ba, da shi nike yi, baka isa ba. Idan kuma ka ce za ka yi haka, na rantse da Allah sai na sauya maka manni. Ba a haka da ni.
Dakata. Baki isa ba.
Ke kuma asuwa, waye ke? Waye isa ya soyayya da abin da nike so?
Sai ni.
Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Idan ba haka ba, na rantse da Allah sai na sabotar da shi.
Dakata, yi min shiru. Zan ja igiyar layi tsakaninku.
Allahu akbar. Faɗa suke a kaina fa.
Ke kin isa?
Ke kin isa?
Abin da nake so mijin dawa? Baki isa ba in kawo ki wuri ki ce zaki mun kwacen miji. Wallahi baki isa ba. Idan ba haka ba, da ni da ke ne mu zuba.
Ina ɗaga miki kafa ne saboda yau ne ranar ɗaurin aurenki. Amma bakin fi ni ba ne, kuma saboda haka yanzu ni ma na aure shi.
Madalla dai. Yau shi wannan taɗin daga can kawai wuce masana'anta alƙur'an.
Kai, ina abokin zaman ka yake?
Waye abokin zamana kuma?
Dalla Garba mana.
Garba?
Eh.
Waye Garba kuma? Amma da Allah, wani irin Garba kuma? Ana zaman lafiya. Ni za ku gaya ma Garba?
Kai, ka dalla, ina Garba yake?
Me haɗi na da Garba? Ni daban da in ji wannan sunan ma wallahi na ma manta ya sai. Ai sai karkara Garba ai.
Ka dalla, tun daga farkon layin can wannan gidan kaɗai aka mana kwatance, an ce dole a nan ya kuma tare da shi kake zama. Yana ina?
Tafiya nake so in yi.
Kai!
Na za ka?
Na lura cewa ba ka fahimta, dubi nan ka gani. Na rantse da Allah in baka gaya mana inda yake ba, kaddara sai ta hauka. Da lokaci muke aiki, na rantse yanzu.
Zafi.
Kaddara ce za ta hauka. Ina tambayan ka ina Garba, kana gayan wayo baka san wani Garba ba.
Zafi, Allah baka haƙuri.
Kai, dai na taɓa mai.
Wani yana nan, wani ɗan dogo, wani bugagge yana nan, za a gan shi yana tafiya yana layi.
Makakke makakke.
Eh to, akwai dai wanda muke zama da shi, shi ma dai kamar dai yadda kuka yi misalin dai haka yake. To wai ku yanzu da kuke neman shi, me za ku yi? Me ya maku ne?
Harkalla muka kulla da shi. Zuwa muka yi muna neman hayan gida, ya zo ya ce mana shi agent ne. Akwai wani babban gida, ya ce a wajen shi yake, ya kai mu gida, muka shiga lungu da lungu, sako da sako, muka fito muka ce eh, gida ya yi mana. Daga nan muka ɗauki 'yan silalla muka bashi ko muka damƙi kuɗaɗenmu muka bashi. Sai daga baya muka gane cewar ba wai agent ba ne a gidan, shi ma mai gadi ne, gadi yake yi a gidan. Da muka zo ta fashe, mai gidan ya faɗa mana. Tun daga wannan lokacin yanzu tsawon watanni sama da 5 muna neman shi. Har yanzu ba mu same shi ba, sai yanzu aka yi mana kwatancen nan aka ce a nan gidan yake zama.
Hawa kai ma dai bro, hawa hawa, ko nan duka nawa muka an sha 15 ne ba fa, ku na san ba zai wuce 20 ba, ko ai haƙuri.
An gaya ma irin wannan local gidan ne, ba irin wannan ƙaramin gidan da kuke ciki ba ne, magana babban gida ake yi. Naira 300,000 muka ɗauka muka bashi a matsayin zai ba mu gida. Yana gaya mun 30,000, 40,000.
Lalle dai ka to dole dai haƙurin nan shi za ku yi. Dan a halin yanzu bawan Allah nan naira 100 ma sha'awa take ba shi. Kai wannan fa yanzu fa in ba ya haukace ba shege nake. Ya haukace.
Kin yi kaɗan, baki isa ba, ba kuma za ki kai labari ba, ba kuma zan bar ku ba, na rantse da Allah gaba ɗayan ku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wuce mu tafi masoyi.
To.
Dakata, binan.
Eh?
Zo mu tafi masoyi.
Ka wuce baby, mu bi ta nan.
Baki isa ba. Wuce mu je na ce. Ba da kai nake magana ba?
Zan bata ma rai, wuce mu tafi.
To ni ne kuke so mi na Allah ku shirya da Allah.
Duk ba kai ka haɗa ba? Kai ka haɗa. Ba wani magana shiri tsakanin ni da ita, yanzu aka fara wallahi.
Wannan mu wuce.
Wuce mu tafi, masoyi.
Wuce tare ka wuce mu tafi.
Da sanyi sanyi ki mini kalmar ƙauna, a take ni zan
Ni kuma ɗari ɗari nake ji bargon so, masoyi zo ya fa.
Wai kai wa yake maka irin wa'innan gaje-gajen ƙazaman ɗinkin ne wai da baka samun ɗinki mai kyau? Haba baby, kana ƙasar Libya kuma cikin Tripoli? Kada ka ce min baka san Ason Design ba.
Ason Design domin ku mutane na, musamman al'ummar da ke cikin ƙasar Libya. Ason Design kamfani ne da suke ɗinka kaya na ado kala-kala, iri-iri, na kecere ne, musamman irin namu na Hausawa, ko na ango, ko na gayu, ko na bikin sallah. Ina muku albishir mutane na, muna nan a cikin ƙasar Libya. Ofishinmu yana Tripoli. Ku kira wannan layin. Musamman idan a cikin Tripoli kake a nan Libya, nesa ta zo kusa, muna iya kai ma kaya har gida. Kai dai kawai ka kira wannan namba da yake kan screen. Ason Design naku ne.